Malam, na yi karatu na gama kuma ina kasuwanci. Lokacin da na fara tunanin aure sai azumin Ramadana ya zo. Na yi addu'a matuƙa kan Allah ya zaɓa min mace ta gari. Bayan sallah sai na haɗu da wata yarinya mahaddaciya. Allahu akbar. Mutanen unguwa ma sun yaba da halinta. To shine muhimmi, ba hadda ba, halin. Yawa na rashin kula maza da kamun kai. To wannan shine shaida da ake so. Na yi istikara kafin na je wajenta, kuma da na je sai na ji kamar surutu ya yi mata yawa. Tilawa ce aka rama karama. Ku matsala ku kenan. In mace ba ta da magana, ku ce ba ta da magana. In ta yi magana da yawa, ku ce sai surutu da yawa. Akar makala, tun da an mata shaida biyu, kuma ka ce ta haddace Ƙur'ani, sannan ka ce mutanen unguwa sun mata shaida da kamun kai da rashin kula maza, surutun ai abokiyar zama ce, sai a juya shi ya koma tilawa. Matsalar da ya kakka bari tilawar ta zube. Don tausaya wa 'yan mata da nake wanda suke haddace Ƙur'ani, suke ta zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, da sun yi aure sai ka ji ɗif, tilawar ta ruguje. Za a zo a yi taro a ce 'yan mata 40 sun haddace Ƙur'ani, sun yi tilawa, amma da sun yi aure shi kenan bayan wata guda, wata uku, wa shekara ɗaya, da an zagaya mafi yawan sai kaga tilawar ta zube. To ka samu mace mai tilawa, ai kawai shi kenan, kai baka da tilawa sai ku yi gasar tilawa. In ana yawan tilawan, abin da yasa kuma ka tana da surutu da yawa, saboda ba ta samu abokin surutun ba, ya taru da yawa ne. Tunda ba ta kula kowa, ta same ka yanzu. Kuma yawan in ka ga mace tana maka yawan surutu, san ka take yi. So da tana ta san, kuma a yawan surutun zaka tsinci ma menene inda ta dosa da inda ta sa gaba. Zaka akar makalla, wannan ba abin suka ba ne. Ban taba ganin malamin da ya ce ka auri mace dan tana da surutu ba, amma an ce ka a aure ta in ba ta da addini ko ba ta da tarbiyya. Da ka ce hadda kaɗai, sai ce ka yi bincike. Da akwai wacce take da haddar izu 60, amma an taimako wata tsiyar sai ta shafa izu 60 ɗin guda ɗaya. Haka kasancewar mace tana da ilimi ba shine kaɗai kwalitin aurenta ba. Ku kula da bambanci tsakanin mai addini da mai ilimi. Mai addini ita ce wacce ta sallama wa Allah, ko ba ta san komai ba, duk abin da za ta sai ta ce me na Allah. Da an ce ga na Allah, sai ta ce to na yadda da na Allah. To ita ce mai addini. Ita ko ta ka same ta ga karatun ku ta musu, ka kawo na Allah ma ta ce to ai tsoron Allah a zuciya yake. Shi yasa amma in mace ta haɗa ilimi da tarbiyya, to ka samu mata aure, saboda 'ya'yanka sun more. Za ka ga ai mafi yawa manyan malamai za ka ji sun ce ya fara karatu a hannun mahaifiyarsa. Su Imamu Shafi'i ɗin nan, su Imamu Bukhari ɗin nan da muke ta cin moriyar karatunsu a duniya, su Imamu Malik, duk daga iyayensu mata suka fara karatu. Dan Fodiyo, in ka duba tarihinsu da shi da Abdullahi na Gwandu, baba su ce da kakarsu ta fara dasa musu Alkur'ani, a nan suka fara karatu. So samun mace mai ilimi a cikin gidanka, ko na addini ko na zamani, wallahi yana taimaka 'ya'yanka kaga sun yi ilimi sosai. To wannan ba matsala ba ne a karama kalla. Allah dai ya tabbatar da alheri. Kuma da wani abu da ba a sani ba ɓoye, saboda in ka fiye kai ma matsawa, kai ma aka fiye matsa maka, sai a ga kai ma fa baka cika wasu sharuɗin ba. Yawa wani sai kaga kamar wata sahabiya yake nema ko wata wacce ba ta da wani aibi. Ka samu hadda a karama kalla, ka samu shaida kamewa, ka samu shaida ba ta kula kowa, kuma ka zo sai an je 100%. Kai ma yanzu a zo a saka ka sikelin na farko ma baka da haddar. Kai wa maka shaida kana da kamewar? To so a daina matsawa sai an kure lamba. Babu wani mutum da zaka same shi 100%, amma akwai mahimman abubuwan da ba a sakaci da su, da addini da tarbiyya da kamewa. Kada ka kuskura ka auri macen da ba ta da waɗannan, in ba haka ba za ta yi ma illa. Kun ga dai kwanan nan wani abu ya faru, suka rubuto mana abin takaici. Mutum yana da matarsa, ashe tana bin maza a social media, ta kukkulla abota da maza a social media. Aka sanar da mijin, yasa aka yi masa bincike, aka gano lambobin mutanen da take alaka da su. Ya zo suka zauna, aka tantance ta yadda ta yi kuskure. Da.
Iyayenta da shi aka zauna ta yadda ta yi kuskure aka takawa abin burki, ta ce ta daina. Bayan wata 3 sai wani yake ba shawara yake cewa abin da za ka yi don ka tabbatar mata ta daina abin nan, ka yi ƙoƙari ka yi mata sallama, ka sai wani layi daban ka yi mata sallama a social media. Aiko yana mata sallama sai ta amsa, sai aka fara soyayya. Bata san da mijinta ba, ta dinga sukan mijin. Mijin nan na mutumin banza ne, wallahi ni da za ka aure ni ba da na kashe auren. Ko bata san mijinta ba ne. Kuma ko mijin musifar da take masa da ta gan shi, ko mace ta gani alamar mace ta dinga masa bala'i, tana bala'in kishin ta ga wani, ko mace ta zo gidan ta dinga bala'in kishi, amma ita kuma gashi can gurin tana tsaya da kishi. Shi sa wasu kaga zafin kishin nan nasu ya yawa, ba sa son wani ya zo kusa da mijinsu. To su kuma ai kishi shine ke ki hana wani ya zo kusa da ke, shine kishi. Suka ci gaba da tattaunawa, ta ce tana son hotonsa, ya nemi hoton wani ya tura mata, ita ma ta tura man nasa. Ta dinga yin hotuna masu kyau, ta dinga caɓa kwalliya tana tura masa. Ya ce to yanzu ni na yadda ɗin in kika kashe aurenki zan aure ki, amma ina son ki ba hankali, ni na miki alkawari duk abin da mijin nan naki kike so kansa akai ni ba za ki same ni da waɗannan ba. Ta kai ta chatin, ta ta godiya ta samu miji. Saboda haka sai ta zo ta ce ba ta lokaci, sai ta zo ta fara jujjuya mijin baya, ni ban yadda ba, ni ka sake ni kawai, ni kaza kaza, ni kaza kaza. Sai ce yanzu ke ina da mace, ke kaɗai ce matata, in sake ki? In ma zan sake ki sai na yi aure. Sai ta gaya wa wancan, bata san mijin ba ne, ta gaya masa mijina ya ce ba zai sake ni ba sai ya aure. Ce kawai ki ba shi dama ya aure. Ta ce ta yadda, ta yadda ya aure. Ya santa da bala'in kishi, amma ta ce ta yadda. Ita ta ba shi lokaci, ya je samo zan kaɗai ɗiya. Aka zo aka fara magana, kullum tana sanar da shi, bata san mijin nata take sanarwa ta can ba, tana sanar da shi cewa an kai kaza, yana tura mata kuma kuɗi, tana karɓar kuɗi, tana hotuna, tana yin abubuwa, tana tura masa. Abu ya ta tafiya har aka kai ga ya ɗaura aure. Sai ya yi mamaki, matar da take da bala'in kishi kuma za a aure tana ta murna, saboda wani ya ruɗe ta cewa da kuɗi, bata san mijinta ba ne. Aka yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, bata ga ya sake ta ba. Ta zo ta matsa, ta yi yaji, ta tafi gidansu, ya tura aka ta ba da uta ce ta sam sai an rabu da ita. Ai bi a hankali, wata ran sai ka ba a hankali. Sai ta matsa, sai ce to in tana so ya sake ta sai an zo da wakilinta da wakilinsa da ƴan uwanta da ƴan uwansa, don kada a ce ya sake ta ne saboda ya yi aure. Ta faɗa a gabansu cewa so take a sake ta. Aka zo ga danginsa ga danginta, ta ce ita so take a sake ta, ita ba za ta yi wannan auren ba. Yace to ki gaya musu saboda na yi aure ne. Ta ce sam, ai ni ma na yi farin ciki wajen auren, har taimaka maka ma na yi wajen siyo kayayyakin amaryar ma da ni aka siyo, so ba magana aure ba ne, don su ji su gama kaf. Sai ce to yau zan tabbatar miki da wani abu, in tabbatar wa da danginki da 'yan uwanki wani abu. Abin da yasa duk kike ke ta kewaye kewayen in sake ki ɗin nan, akwai wanda kuka haɗu da shi ya miki alkawari zai aure ki. Ni sharu za ka yi ce a'a ki bari mana ƙarasa. Kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun ce kaza, har kun yi kaza, har ya tura. Sai kawai ta duko da kai ta fashe da kuka. Ya ce wa iyayenta to shikenan, dama so nake ku sani ga takardarta, Allah ya yi hanya. Ta yi ta magiya, ta yi ta ihu, ta yi ta birgima. Ca ki tafi kawai, tunda Allah ya sa biki tuba ba, ki tafi kawai ki je ki duniyar ki. Duniya ta ishe ki bagaruwar jima.